Irin su
Eh.
Ya ga irin su ya faru kamar Kano, wancan yarinya ko waye zage abin nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma abun na ji shiru yau ba komai a kanta.
Na. Na.
An kai ta kotu aka to ya wani hukunci za a ɗauka mu musulmin Najeriya? Ya take, ya laifin muna laifi ko ba mu da laifi?
Annabi ya faɗa cikin Alƙur'ani, a cikin hadisinsa, man sabba ashabi julida, wanda duk ya zage sahabi na ayi masa bulala. Ko man sabba anbiya Allah, ya hada shi duk wani zaɓe wani ɗaya daga cikin annabin Allah, annabi ya ce kutila, a kashe shi. To amma kuma idan ba a shari'a musulunci ba, kaga ba ku ɗauki hukunci da hannunku ba. Idan mutum ya zagi annabin Allah, sai a je gaban shugaba. Shi shugaban nan shine zai yi adalci, wannan mutumin kashe shi za a yi. Idan kuma aka je kotu, kotu ta ce a'a, ba za a kashe shi ba, to ku babu laifi a kan laifin yana kan ita wannan ta hana wannan abun. Laifin bai shafi sauran mutane ba, domin ba ku da damar ku ɗauki mataki a hannu. Idan ƙasa ba a shari'a musulunci, to laifin yana kan shugabanni ne. Amma wanda ya zagi manzon Allah, hukuncinsa a kashe shi ne. Don ko ya ce ya tuba, wannan Allah ba ya yafe masa wannan, saboda manzon Allah ya fi ƙarfin a zage shi. Allah ya sauwaka. Wannan hukuncin yana ga gwamnatin kasan ne. Idan suka ba da dama a kashe, an yi shari'a musulunci. Idan kuma suka yi goyon baya suka hana wannan kisa, ku kar ku je ku hau kan wancan mutumin ku kashe shi ba. Da fatan an gane, ku kiyaye. Allahu a'lam. Wannan shine kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar irin wannan gwamnati yanzu misali, wadda idan har haka ya kasance ba ta iya ɗauka nauyi akan kisan ko kuma yin wannan dokokin, ku a matsayin ku na musulmai ya kamata kuma da biyayya.
To ana akwai hadisin Mu'adh bin Jabal. Annabi, kowa ana tambayan annabi akan lamarin tashin alkiyama, shi kuma yana tambayan annabi akan sharri, saboda dan ya sani ya guje ta. Annabi ya tofa alaika bil jama'a, ka haɗa kai da mutane, kuma ku yi biyayya wa Allah, ku yi biyayya wa manzon Allah. Har ya karanta masa wannan aya, ya ce ko da shugaban fasiki ne, ko da shugaban fasiki ne, kar ka bijire masa. Wannan doka ne na Allah, saboda ya zama shugaba a kanka. In kuma akwai hanyar da za a yi mata wa'azi ma ita wannan gwamnatin, sa mata wannan wa'azin. Amma ku ba za ku ɗauki mataki da hannunku ba, saboda ai akwai shugaba. Tun da shugaba ya ce a'a, kar a kashe, to laifin yana kan shugaban ne, kai babu abin da ya shafe ka. Kawai kiyayewa, kawai ka bi dokar. Wannan sakamakon kuma yana tsakanin shi wanda ya hana ɗaukan wannan matakin da kuma shi wanda ya wannan aiki. Amma ya sani shi wanda zagi annabi ba bai da imani ba. Ko da ya zo ya ce ya tuba ya bar wannan aikin, wallahi Allah ba zai yafe masa ba. Wannan kawai shi ne. Amma kai ba baka dama ka bijire wa shugabanka ba, ko da fasiki ne. Hadisi ne ingantacce. Da fatan an gane. Allah ya taimake mu.
Na'am. Akan wannan tambayar ne.
Na'am.
To wanda ya wannan misali shi ya amince cewa a kashe shi inda sai ya laifi.
Na'am.
Ya yarda. Sai aka je kotu. Kotu masa a yi hukunci akan a kashe shi. Sai wasu yan human rights, human rights mai kawai. Su wasu ya ce su masu gaban aka ɗauka zuwa ƙara. A gaban ma ce to tun da zuwa ƙara ba ka kashe shi ba. Yanzu da ya shafi shugabanni ko kuwa wani human rights da shi za a shafe su?
Ai gwamnati ta kotu ta ba da dama a kashe.
Eh, sun
Kuma yau in ta kashe ba su da wani iko.
Sun ɗauka ƙara zuwa.
Kuma shi mai laifi ya da shi ma a kashe shi. Ai magana ya ƙare. Ai dama ana samun shaida a bakin wanda ya magana, magana ta ƙare. Idan suka ɗauka kara, to duk inda je, in dai za a yi shari'an gaskiya gaskiya ne, ko hukunci kisan za a yi masa. Gwamnatin ma kar ta ba su dama ɗaukar karan, ta aiwatar da hukuncin ta kawai. In ta ce a to su kai gaba, da su kai inda kuma ba a goyon bayan hakan, kuma a goyi bayan shi wannan. Kaga gwamnati ta yi sakaki a wurin. Hukunci ya nuna cewa a kashe shi wanda ya laifi, ya yarda ya yi laifi, kuma ya yarda a kashe shi, kuma hukuma kotu ta ce a yi kisan, to a yi kisan kawai, babu wani abin nan, babu wani daga kafa. Da wannan kawai shi ne.
Wato matsalar faruwa shi ne in aka kisa ɗin, akan ba shi mai laifi ko laifi kwanuka ya ɗauka kara, sukan ba shi ce in ba kwana ko kwana 7 ko sati 2, in ba ka ɗauka kara ba daga nan, to shi kenan hukunci hau kanka.
Na. Na. Na.
To kaga kafin wannan lokacin Su wayannan ƙungiya su kai kara, sun ɗauka kara.
Shi ya kai karan?
A ƙungiya wasu
Su suka kai karan. Shi mai laifin bai kai karan ba.
Kai karan ba.
Kuma kotu ta zantar da hukunci. Ba za a sake komawa ba?
Eh, za kuma.
Za shi kai ka ɗauka kara, in ya ce a'a, shi fa ya amince da doka, magana ya kare. Idan kuma suka masa aya kai karan, to su ma wancan kotun gaban su yi adalci, su ma su yi adalci, su bi abin da Allah ya faɗa. Sai yasa matsalan ba gwamnatin musulunci ba, bin ba shari'a musulunci ake ba, inda ake samun matsala kenan. Amma da ana bin shari'a musulunci, abu ma ba zai kai ga haka ba. So wa'annan yan mara ima da ba su samu ma damar yin hakan ma ba. Wannan kawai shi ne kawai. Domin Allah ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsuduha. Sun samu dama ne ai, suka shiga kuma suka ɓata tarbiyyar mutane. Da tun farko sun ba su samu dama ba za su ma kafa wannan kungiyan ba. Wannan kawai shi ne. Ko da sun kawo ma, ba za su kawo ƙasar musulunci ba, ko ba su ga da wannan dokar sun addinin musulunci ba. Allah ya sauwaka. Wannan kawai shi ne. Na'am. A ga sai a mana addu'a kenan. Allah zura da sai kai mana addu'a yau Allah ya kawo ka.
Kusa da tura waya. Ana ga wani. Waya ne kawo.
Allah, abin da muka saurara, Allah ka ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Allah ka ɗaukaka mana musulunci bisa kafirci, ka kaskantar da kafirci da kafirai.
Amin.
Taimaki masu taimakawa addinin musulunci duk da suke a doron ƙasa.
Amin.
Ya Allah, azumin da muke yi, Allah ka sa sanadi ne wanda za ka yafe mana laifukan mu, ya Allah.
Amin.
Ka sa sababi ne da za ka mana rahama, ya Allah.
Amin.
Ya Allah, ka ƙarfafa zukatanmu akan addinin musulunci. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yafe musu, ka fara kaburansu. Mu kuma lokaci yayi, Allah ka sa mu cika da imani, kalmatar shahadatain. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Amin.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتينا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله وارثا منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب